Dole ne ki ta zumbura baki kina fishi ke kaɗai, ki ƙunzume, ki ta ɓacin rai, domin ke kika jawo, ba wanda ya jawo miki sai kika jawo ma kanki. Amma fa ki lura, ba wai mun ce kar ki gyara ba ne, ba kuma mun ce kar ki sha maganin da zai gyara miki jiki ba, ko kuma wanda zai zamanto ya farfaɗo da abubuwan da zai sa mai gida ya yi abin da ya kamata ba. Sai dai kar a cika, domin cikawar shi yake kawo rashin warkewar maza akan wani abu. Wannan matsalar mun sha gaya muku ta cewa ku riƙa shan abubuwan gyara jiki, musamman wanda suke ƙara muku ni'ima, wanda suke ƙara muku daɗi, a riƙa yi sesa-sesa. Na farko dai kin san mijinki lokacin da kuka yi aure, kin san iya performance ɗinsa, ya'ani kin san iya ƙoƙarinsa, kuma kin san iya abin da yake iya yi. To shekaru na ƙara yawa, sannan mutum namiji yana ƙara yin baya. Sannan ke kuma gashi lokacin da kike girma, lokacin da girma ya kama ki ya fara kama shi, a lokacin ne kike shan hakukuwa, kike shan tsimi, kike shan jiƙo-jiƙo kala-kala. Ya ilahi, ya kike so ya yi? A lokacin da yake matashi, a lokacin ne ya kamata ya ba da abin da ake so ya ba da. A wannan lokacin yake da buƙatar in duk abin da za a sha a sha, shi ma ba da yawa ba. Amma lokacin fa da girma ya kama shi, to a riƙa yin sesa-sesa. Shi yasa kullu yaumin maza tun daga mataki na shekara 30 har shekara 60, idan za su yi fira da masu magani su tattauna akan al'amarin da yake damun su, cikin maza 100 za ka ga maza 70 babban matsalar shi ne za ka ji suna ce maka su saurin kawowa suke. Na sha faɗa muku wannan kalmar, wallahi wasu ba abin da ya same su, ba su da ciwon suga, ba su da hawan jini, ba su da sanyin mara. Duk inda ake maganar maganin nan suna yi, amma kuma kazalika haka in aka je jiya yau. To shi saurin kawowar nan meye matsalar shi ne? Na sha gaya muku da yawan mata su suke jawo ma maza wannan saurin kawowa. Ta dalili kuwa shine abubuwan da suke sha yana wuce gona da iri. Dole ne idan mace ta kai wani yanayi ga shan abubuwa, to dole ko kana so ko ba ka so, dole ne za ka yi saurin inzali. Ku riƙe wannan. Saboda haka yanayin mace yanayin saurin inzalinka. Akwai wanda kuma ya haɗa biyun, ga sanyin ga kuma abubuwan da take sha, sai ya zamanto ya yi double, sai ya zamanto ko minti ɗaya za ka ji mutane suna cewa malam ko minti ɗaya ba na yi, wani ma wasa na zubar. To wannan akwai matsala. Sai kuma ya haɗu da wannan maganar da muke yi ta shan kayan mata da su matan suke kwankwaɗa wanda ya wuce gona da iri. Abin da ake so shine shawarar da nake baku kullum mata, ku riƙa yin sesa-sesa, ku riƙa sanin mazajenku da ɗabi'arsu da yanayinsu. Sannan in za ku yi abu ku san yadda za ku yi, domin wannan magani da kuke sha na mata wani lokacin shi yake haifar da ɗa mara ido. Ko kuke jawowa da kanku kuma amma ku yi ta damu malam minti kaza ya kawo minti, ni na gaji, ni ba zan iya. Haba baiwar Allah, ai da ba haka yake ba. Ke kin sani da ba haka yake ba. To me ya jawo wannan? To abin da yake jawowa sai ku duba sosai, ku buɗe idon ku ga daga gare ku ne ko daga gare shi ne, sai a samu matsaya. Abu ne wanda ba abun tada jijiyar wuya ba, wanda masu magani sukan ƙara ruɗar da ku da ku har mazan ta wasu maganganu wanda ba su da kan gado, sannan ba su da asali. A ce ai in ka sha wannan maganin sai ka yi sau 10, in ka sha wannan maganin sai ka yi sau 7, in ka sha wannan maganin, sai ta maganganu waye sai ka ce ayu ko ayu yana abun nan jima'i sau 10 sau kaza. To ya za a yi garkuwar jikinka ma ya ba da abin da ake so? Wasu maganganu ne ake yi wallahi wanda ba su da tushe, ba su da makama. Ai mutum ma a ce wai ya sha maganin maza ya kai awa ɗaya, a wannan ai hauka ne. Wani awa ɗaya? To lafiyar jikinka yaushe za ta yi? Ai kwata-kwata ba za ka ƙara samun lafiya ba kai mai ɗorewa a ce kana jima'i wai sai ka kai awa ɗaya. Wani irin awa ɗaya? Wa ya gaya muku? Allah ya shiryar da mu, Allah ya sa mu dace.